Jangala, babi na 33.
Gimbiya Khadija, mayafi na cire. Damuwar mu kenan, ina son na yi bacci. Call ɗin Salman ya sake shigowa wayata, na wajen 20 kenan a iya sakowar mu daga jirgi zuwa yanzu. Ran kai daɗe, na gaya miki babu kwanan da zaki sake yi zauje, ki tattaro kayan ki ki dawo gida yau. Amma yin labai dare ne fa, ya za a yi na ce zan taho yanzu? Fi sabilillahi. Ka bari zuwa safe mana. Yanzu mai dare yayi? Yanzu fa muka idar da sallar isha'i. Ni dai na gaya miki ki dawo gida. Ba fa na jin daɗi. Na kwaso malaria ne maybe saboda weakness ɗin jikina. Ki dai zo gida yanzu, akwai doctor Zaujati, kin ji zuciya ta kuwa? Ba zan iya kwana ba tare da na ji ɗumin jikinki ba. Zuciyata da gangar jikina sun yi kewarki. I love and miss you so much. Ajiyar zuciya na sauke, bacci ne dankara idanuwa na, na lumshe idanuwa kawai ina sosa kunne na da ɗan ƙaramin yatsa na. Shikenan, na yi ko a ɗauke ki? No, za a kawo ni. Allah ya kawo min ke lafiya, ya tsare min ke. A hankali na ce na mai da mayafin da na cire jikina. Jiki ba kwari na sako ƙasa ina ɗauke da trolley na. A ba dai tafiya ba? I wallahi mami, zan tafi. Wai amince ke tambaya na. Na amsa a hankali, rashin ƙaryar da zan yi. Mami ta gyaɗa kai tana murmushi. Ummale, je ki kira direba ya sauke ta a gida. Jira ne har kawu Daddy ya dawo daga masallaci sannan da masa sallama. Da ya shi gurin cikar a ƙofar ƙaramin falo za ta shiga. Hannunta riƙe da tire ɗauke da lemu, ruwa da kuma snack. Ya shuku, zan tafi. Kallo na ta yi, jikinta ya sanyi lokaci ɗaya, na ta burgice. Ko ba ta so na ce mata ya shuki ɗin ba ne, me ya faru? A babu komai, na ɗauka kwana zaki sake yi ai. Da sai da sa ban ƙarasa ba sakamakon hango Mas'ud na yana tafe yana gyara hular kansa. Kici ba sai yana kallo na, ni ma na shiga kallonsa. Kallon mamaki, me ya kawo shi gidan kawo Daddy? Kuma da alama wajen yayi shi ya zo. Da sauri na saisaita kaina ina uzu billahi da sharrin shaidan da ya sa na tsayawa. Hajiya Khadija, ranki ya daɗe, rai gangare. Kasa koda motsi ne jin muryar Mas'ud da na yi cikin kunnuwana, wanda ko su ma ne na farfado zan gane ta. Sanni, ina yini? Lafiya kalau, ya mai gidan naki? Kasa amsa masa na koma ciki kawai. Kawu Daddy na falo da mami da yaya Hamida suka ga na dawo ban fita ba. Adi jikin fata sai da safe ko? Mami ce ta tambaye ni tana bi na da kallo. Ni kuwa gaba ɗaya zuciyata na gaskiya Shukura da tsohon saurayi na Mas'ud wanda na ɗau son duniya na ɗora masa. Shin wannan cin amana ne ko ci baya? Na tambaye kaina ina nisawa. Khadija, menene? Kawu Daddy ya tambaye ni cikin kulawa. Na sauke ajiyar zuciya haɗe da girgiza kai, babu komai kawu Daddy. Ya Shukura ce take zance, shine na ba su waje. Ki ce tana zance da tsohon saurayin ki dai. Mas'ud, ita ma Shukura ba ta ji wallahi. Miƙewa kawu Daddy yayi yana bin yaya Hamida da ta yi magana da kallon ƙarin bayani. Saurayin Khadija na baya? I Daddy. Ficewa ya wajen Shukura, ban sanya aka ba na jiyo muryar sai yana wa Shukura faɗa. Can ta shigo kanta a ƙasa tana kuka. Dawowa yana huce. Haba, wannan wani irin rashin kan gado ne? Eh, ko kunya ba kya ji? Tsohon saurayin kanwarki kin san shi sarai ya san ki, shine za ku dawo yanzu gote gote da ke kina kula shi. Daddy ya girme ni fa. Shukura ta ce cikin kuka, kan ta yi tamkar zai doke ta ta faɗi. Ya shiga karkaɗa mata hannu. Na haɗa ki da girman Allah, na gwara kanki. Ni zaki kawo wa maganar shirme? Dukkin kore samarin ki dama shine yake hure miki kunne. Kuka shi da ta fashe da shi tana shasheka. Kawu Daddy ya ja tsaki. Hajiya, ya aka ake wannan katobar a gidan nan ba a sanar da ni ba? Ina Shukura, ina tsohon saurayin Khadija? Kai haƙuri daddyn su, ni ma na yi na yi taki yadda ni na fi mata sha'awar Suleiman ma dan gidan AMB Harun. Tsaki ya ja yana bubbuga kafafunsa cikin faɗa ya ce, to ku saurare ni daga ke har sa Hajiya. Daga yau idan na sake ganin kafar yaron can a gobe. Daddy bai daɗe da accepting feelings ɗina ba ɗaya wani mari ya sauke wa Shukura da shi, sai da na ji tamkar a fuskata aka falla shi. Idan na sake ganin kun ci gaba da mu'amala da shi, ban yafe muku ba gaba ɗaya. Sannan ku saurare ni da kyau ku ji, ba za mu ci gaba da zama riɗa riɗa da ku ba kai ɗaya a gidan nan, ba zai yi ba. Kuna samu kuna korarsa akan me? Wallahi ba za a sake ba. Abu na biyu, mun gama magana da su ƴan uwana, ke Hamida ke ce babba, za mu haɗa ki aure da Na'im ɗan yaya Kabiru da ke Jos. Ke kuma Shukura, Abdul yaronsa dai na wajena, da shi zan haɗa ku domin na yaba da hankalinsa da natsuwarsa. Tun ba yau ba nake kwaɗayin ya sake kusanci da ni ta hanyar bashi auren jini na da Khadija kafin a nemi aurenta. Shi ne niyyar haɗa saboda hankalinta. Na gaya masa tuntuni kuma ya amince yana son ki. Ke Shukura, ba magana nake miki ba. Kuka wiwi Shukura take, ita kuwa Hamida bata ce komai ba domin dama yaya Na'im yana burge ta.
Shukura ko birgima ta shiga yi tana yakushin kanta. Dadi, Abdul fa ce, dan girman Allah ka yi haƙuri ka sauya min wani. Alhaji, ka duba zancen Shukura, haka din ne ni dama a ciki yi min shiru, ai duk kusan hankalin kuɗi ke da su. Duk ke kike sa su a gaba kina hure masa kunne. Wayar kawu Daɗi ce ta kara, ya ɗauka ya fice yana amsawa cike da girmamawa. Sai a sannan hankali na ya dawo jikina. Kin ji daɗi kin shiga tsakanin soyayya, cewar yaya Shukura tana hararata. Dariya ma ta so bani wallahi. Ni da ita kowa ya shiga tsakanin soyayya oho. Na sauke ajiyar zuciya kawai. Agogo na kalla, 9 saura kwata. Da sauri na ɗauko wayata a jaka. 30 miss call Salman ya yi min. Kiransa na yi, na ji ta busy, da alama waya yake. Sai ga kawu Daɗi ya shigo yana murmushi. Kawu, zan tafi. A ai gashi nan ma ya taho nan ɗin, ya ce dama yana da niyyar zuwa mu gaisa. Wa mai gidan naki? Sarki Salman, cewar mami ta tambaya cikin tsantsar mamaki. Yi wallahi, ya ce ake kira wayar ta bata ɗauka ba, hankalinsa ya kasa kwanciya, shine ya taho da kansa. Kunya duk ta kama ni, na san Salman zai aikata fiye da haka. Zama ne a hannun kujera ina wasa da yatsun hannuna. Ya ki kira wayar ta bata ɗauka ba, hankalin shi ya tashi, kuma bata kira shi ba daga baya, ko lafiya? Ya shiga tambayar kansa. Tunda na taho ya kafe ni da idanuwa, kunya duk ta ishe ni, har na karaso na zauna daga can gefe ina jin mayafina. Muka haɗa idanu, na murguɗa masa baki. Barka da dare, na ce da shi ina ɗan risinawa kaɗan. Zaujaci, kin ci abinci? Ta gefen idanuna na wulƙita shi, na hango yadda su mami suka zuba mana ido, shi ko kunyar su bai ji ba. Na yi biris, maimakon ya shiru bai gane ba ya sake tambayar. Na ci, na amsa ina masa sayin da ido. Shiru ya shi, dama ba gwanin magana ba ne, sai yanzu na sake tabbatarwa baya iya sakin jiki da mutane, ganin yadda idanuwansu gaba ɗaya a kaina suke, da alamun ni kaɗai yake kalla ya ji sassauci. Lalle yana da wahalar sabo. Tashi yayi, nima na miƙe, suka kawo Daɗi suka shiga godiyar abubuwan da ya kawo masu. Lalle da jikin yi sa'a kai, ban taɓa kare masa kallo ba sai yau. Kin san kullum da rawani ake nuno shi ko a TV, ashe haka yake da kyau, cewar yaya Hamida da ta matso cikin kunne na tana gaya mu. Murmushi ne mata a zuciya ta ce tubarkalla. Har mota suka raka mu, Falaki ya jawo muna bayani da shi, ya riƙe ni ta kamar za a ƙwace ni. Ya zazzaɓi ya sauka? Daga kai na yi ina juyar da shi gefe. Da sauƙi. Ai na yi wa Dr. Fiddau magana, za ta zo ta duba ki zuwa da safe, ko mu je asibiti yanzu? Karkaɗa masa kai na yi alamun a'a, na sha magani, ai malaria ne kawai, sai gajiya. Kwantar da kai na yi akan kafadar sai yana shafa kwantaccen gashin kaina.
Sannu, mu je gida sai ki kwanta ki huta, kin ji? To, masarautar Basan Bas ta zauren baya muka shiga wajen tsohon gareji da ake ijiye dokuna, muka shiga sashen sa ta baya. Sannu, kin ji ko? Bacci nake ji, kin ci abinci? Ina ci abinci. Tanko zaki dan watsa ruwa sai ki kwanta. Miƙewa ne ina shafa cikina, da dai akwai indomi da na ci mai tafarnuwa. Salman ya zaro idanu yana kallo na. Muna da tafarnuwa ne a gidan nan? Akwai a kicin, zan dafa. No, bacci kike ji, bara na sa ami. Wa, saboda me zan iya? Miƙewa ne na sauka ƙasan, yana biye da ni a baya. Kika ce kin ci abinci tun ɗazu ne shi yasa. Kada ka yayi a tare muka shiga ciki. Na shiga haɗa komai da zan sawa indomin. Zaka ci? Zan ci. Ne sauran haɗa komai na dafa ta, duk muna tsaye ya zura hannayensa. Duka muka zauna muna ci. Kafin ya ci ɗaya na yi loma uku saboda cin da kawai nake yi hankali kwance. Salman ya tsaya kawai yana kallo na, ko cin kasa yi yayi saboda tsabar mamakin yadda ya ga ina cin abincin. Ko lura ban yi da cewar ya daina ci sai da na cinye na suɗa plate ɗin tare da shan ruwa na yi gyatsa saboda bana son duk wani drinks idan ba na kankara ba. A'a, ya ce ko a ƙara dafawa ne? Ya yi maganar cike da kulawa. Girgiza kai ne alamar na ƙoshi. Janyo tire ɗin da muka ɗoro filet ya kamo hannuna tare da wanke min shi tas saboda ba zan iya miƙewa wajen wanke hannu ba. Gadona na nufa saboda ciki ya ɗauka kuma baccin ya fara cin ƙarfi na. Ina kwantawa sai amai, amai nake yi sosai. Hankalin Salman ya tashi sosai, ya zauna da sauri tare da rungume ni ina kwacewa saboda na fara galabaita. Subhanallahi, sannu sannu, ya dinga min sannu kafin ya sako daga kan gadon ya kunna haske. A sannan ne hankalin sai ya kuma tashi ganin gabaki ɗaya indomi ɗin da naci ta dawo, ɗakin duk ya ɓaci. Bai yi wata wata ba ya ɗauki waya ya lalubo namban Dr. Fiddau. Daman ba wani dare ne ya tsala ba, don lokacin ƙarfe 11:40 na dare. Bugu ɗaya ta ɗauka tana gaida shi, ce ta zo yana son ganin ta urgent. Ni kuma ya koma kusa da ni lokacin aman ya tsaya, amma duk jikina ya mutu ta yadda ko hannu ba na iya ɗagawa. Na cire min kayan jikina tare da ɗauko min wasu marasa nauyi a cikin turoli ɗina da yake tana sashin nashi.
Akan kujera ya kwantar da ni, ya je ya ɗauke bedsheet ɗin ya kai cikin washing machine. Yana ƙoƙarin gyara gurin aman sai ya ji kiran waya, yana dubawa ya ga Dr. Firdausi. Yauwa, shigo dakta. Ba ɓata lokaci ta shiga bayan ta nuna masu tsaron ƙofa ID card ɗinta, duk da cewar sun san ko wace ce ita. Kwance ta ga Dije ga kuma amai, hakan ya tabbatar mata da cewa akwai wani bayani. Allah ya taimaka, cikin akwatin da ta zo da shi akwai PT. Ta ce tana son ta yi fitsari, daman tana ji, don haka babu musu ta ce Salman ya zo ya kai ta a toilet. A bakin ƙofar ya tsaya saboda Dr. Fiddo, duk da cewa tana can gurin gyaran aman. Tana saka PT ɗin, babu ɓata lokaci ya nuna mata positive. Fuskar ta cike da murmushi kamar ita ce za a yi wa albishir ɗin. Ta kalli Salman tana dariya sosai ta ce, "Allah ya taimake ka, ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ran kai daɗe, Gimbiya na ɗauke da juna biyu, congratulation." Da sauri Salman ya juyo yana kallo na ido waje baki buɗe. Ni kuma saboda mamaki ban san lokacin da ji ƙarfi a jikina ba. Na cikin da yake shafe da kallo. Hawaye na zirarowa daga cikin kyawawan idanuwansa ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Hannuna ya kama ya kai ni wani ɗakin ya kwantar da ni. Na lumshe ido bacci ya ɗauke ni, shi kuma ya shiga ban ɗaki. Alwalayo ya zo yi raka'a biyu, tunda ya kafa goshinsa bai ɗago ba tsawon lokaci, yana ta faman yi wa Allah godiya da wannan ni'imar da ya bashi. Yana saka ran karɓar duk abin da Allah ya bashi da hannu bibbiyu, mace ko namiji, duk wanda ya zo yana maraba. Fita ya yi zuwa ɗaya daga ɗakin, gabaki ɗaya Dr. Fiddo ta gyara sai kamshi ke tashi. Ya yi alkawarin da safe zai bata takuici na musamman da na albishir da kuma na gyaran da ta yi wanda bata nuna kyankyami ba. Kayan baccinsa ya saka, daga nan ya nufi inda DJ take ta faman barci. Ba jimawa bacci ya awon gaba da shi. Da asuba ma ya riga ta tashi, amma dan kar ya tashe ta sai shi ma ya iya tashi. Ita kuma da ta farko kako buɗe ido bata yi ba, jin ta a jikinsa yasa ta ce, "Zan sha tea." Salman ya shafi kaina yana magana cike da tausayawa. "Taho na kai kiki brush da alwala tukunna." Na katse shi da sauri dan ni kaɗai na san abin da nake ji. "Dan Allah dan Annabi ka fara bani tea na sha, ko tashi ba zan iya ba, yunwa nake ji wallahi." Jin hawaye a jikinsa ne sa shi saurin ɗago ne ya kwantar da ni, shi kuma ya nufi kicin. Kettle ya ɗauko ya zuba kayan dafa shayin ya ɗora akan electric. Bai baro gurin ba sai da tea ɗin yayi, sannan ya zuba a teacup, ya sa madara da Milo sai shuga kaɗan, ya taho min da kek. Ina jiyo takun san tashi tun kafin ya karasa shigowa na miƙa masa hannu. Bai bani ba, ya samu guri kusa da ni ya zauna da nufin bani a baki. Na girgiza kai tare da karɓa a hannunsa, ina jujjuya kwaf ɗin tamkar ban san shi ba. Cikin turo baki na yi kurɓa ɗaya ina cewa, "Yanzu ɗan wannan kwaf ɗin ina zai je min? Kawai dai in yi maleji, idan na idar da sallar sai na ƙara." Salman ya buɗe baki kawai yana kallon ta, ba ma ta san yana yi ba saboda yunwar da ke sakular ta. Bata sauke kwaf ɗin ba sai da ta shanye shi tas, ko ta kan kek ɗin bata yi ba. Ya sa hannu ya karɓi kwaf ɗin yana leƙa ciki ya ga babu. "Bari na yi sallah," na faɗa ina ƙoƙarin sakowa daga kan gadon. Shi ne ya taimaka min duk da cewa na ji ƙwarin jikina, amma sai da ya kai ni toilet sannan ya fito ya koma ɗayan, shi ma ya alwala ya dawo riƙe da doguwar riga a cikin sababbin da na siyo a Lagos. Ya saka min ya ja mu limanci muka yi sallah. Waigowa ya muka haɗa ido ne sauran kawar da kaina don na tuna abin da dakta ta ce masa jiya. "Good morning, little princess, little prince. Papa yana gaishe su mai ban girma. Allah albarkaci ko menene a cikin nan." So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.